الله الكذب لا يفلحون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 15 ga watan 5, watan Jimadal Ula. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, ƙarya ɗaya ne daga cikin girbe-girben harasa. Tunda wancan maganan duka na ɗaya da na biyu hasa'idul alsina umuman. To amma ƙarya ɗaya ce daga cikin girbe-girben zuciya, a harasa kai afwan. Wanda ƙaryan nan ta kusa ta zama jiki ga mutane. Duk ta ga da ka duba za ka tadda ƙarya. Iyaye ƙarya, ‘ya'ya ƙarya, malamai ƙarya, ɗalibansu ƙarya, shugabanni ƙarya, talakawa ma haka ƙarya. To ina za a biya fita? Wanda ƙaryan nan kuma alal haƙiƙa wato laifi ne mai girma, kuma laifi ne mai illa, laifi ne mai ɓatanci. Allah ka tsare mu daga ƙarya. Ko ba komai a yi ɗan tsokaci, duk da ba za ta iya bayanuwa ba shimfiɗuwa a wannan lokacin, amma dai ga matashiya. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Godiya mai yawa, tsatsarka mai albarka, kamar yadda Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala yake so ya yarda. Na tabbatar babu abin bautan gaske sai Allah shi kada yake ba shi da abokin tarayya a gare shi, shi ne farko, ba shi ne ƙarshe, shi ne ƙoli, shi ne kusa. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakadan Allah ne, zaɓaɓɓen Allah daga cikin halittun Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da ‘yan uwansa annabawa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan sahabban nan da wanda suka biyo baya da saitawa da gyarawa da jan hankalin mutane zuwa alkiyama, zuwa ranar sakayya. Bayan haka ‘yan uwa, a gurguje, fa asilu bikum ma'ashar al-ikhwati ba'da zikri adadin min afatin wa hasa'idil alsun. Za mu ci gaba da ku ba ‘ya'yan uwa bayan ambaton adadi illolin harshe ko girbe-girben harshe masu yawa zuwa ga wata illa a cikinsu ita ta daban ce azima fi idadi qaba'ihi dhunub, wajen jero jerin manya-manyan zunubai wa fawahishil uyub, ala wahiyal kadhibu, ita ce ƙarya. Alladhi sara, yau ƙaryan nan ya yaɗu ko ya nasu fi hadha zaman saryanan nari fil hashi, kaman yaɗuwan wuta a cikin ainihin ciyayi, busassun ciyayi. Wabtuliyat bihi al'amma, an jarabci gamammu, ma'ana mutanen gari da ƙarya, haka zaɓaɓɓun mutane ma. Zaɓaɓɓun mutane malamai, shugabanni, attajirai, illa man rahimallah. Imamun Nawawi rahimahullah yana tarifin ƙarya, ya ce wa alam anna mazhaba ahli sunna, mazhabar ahli sunna, fahimtansu, anna al-kadhiba huwa al-ikhbaru an ash-shay'i bi khilafi ma huwa. Labarta abu ba yadda yake ba. Ya kamata mu nemo misali a wannan. Labarta abu ba yadda yake ba. Misalin kila a zo a same ku a wurin aiki. Shugaban ku ce ina wane? Ce ya ɗan fita nan.
Alhali bai zo ba. Idan kuna malamai kun ga kun tabbata maƙaryata. Irin ƙaryar da ake gudu, ina wane? Sai ya ce ainihin ya ɗan fita. Ko ɗalibai ƙananan yara da manya-manya ma, an ce ɗalibi kawai inda aka ɗauke shi, ina wane, a ce ya fita ko ya zagaya, ko shi yana hila. To duk abun da Allah ya tanada a na ƙarya ya tabbata kan. Sai dai ya za a yi, za mu faɗi na nesa da mu. Wane na nan bai nan. Ƙarya dai ga ta nan iri ƙarya a kasuwa, ƙarya a mu'amala, ƙarya a kuɗi, ƙarya a kaza, ƙarya a kaza. Akwai gargaɗi da Allah ya kan ƙaryan nan. Shine tarifin ƙarya. Ba da labarin bi khilafi ma huwa, saɓanin yadda labarin yake. Ta'ammatta zalika am jahilta. Da gangan kai ko baka sani ba. Lakin la ya'thamu fil jahli, idan mutum bai sani ba ya faɗi ko yana zato, wa innama ya'thamu fil amdi, wanda ya ƙarya da gangan abin nan ya san ba haka yake ba. Kamar misali ne a ce irin wannan, bari yau mu yi da yara galiban ne mukan buga misali, mu buga da manya, sai da ka ga mutum a inda ka gan shi, sai ka gangara misali in makan galiban ina yawan buga misalai a makaranta saboda nan nake kusa kusa. Kana za ka ce ina wane ne, sha ai ya fita ne nan. Alhali ka gan shi inda ka gan shi kai. Ya fita kamar zai shawo ruwa a nan ko zai je leƙo a nan, kuma ƙiri-ƙiri ustazu ya yanka ma ƙarya. Kowa ne nan shi ma ya yanka ma ƙarya. Ka gan shi a inda za ka gan shi, can ya je sai ce ka ba shi izini ne ya tafi abunsa. Kuma mutanen su ƙi faɗa maka. Wannan ƙarya da haɗin baki akan ƙaryar. Don haka kenan in kana neman ta'arifin ƙarya, al-ikhbaru an shay'i ala khilafi ma huwa amdan kana aw sahwan. Hadha huwa ta'riful kadhibi. Ba da labarin ainihin saɓanin yadda yake da gangan aka yi ko da mantuwa sawa. Illa dai an ce in mantuwa ne wannan wani abu ne daban, babu zunubi, amma dai ƙarya aka yi. In mun bar ƙarya iya haka ya wadatar da mu, wannan shine ƙarya. Illa lada ake ba mai ƙarya ko zunubi? Nan kan da ji an san zunubi ne, illa ya nau'insa. La shakka anna man kadhaba ala Allah, ai ko tantama babu wanda yi wa Allah ƙarya, yi wa manzon ƙarya, ƙaryarsa ta fi girma. Wa aqbahu fi'lan, aikinsa ya fi muni mimman kadhaba ala siwallahi wa rasulihi. Allah na faɗi, qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Shikenan kawai. Kada ka daɗa, kada ka rage. Kada sauƙin kalmomin nan su ruɗe ka, za a yi nadama. Allah ya ce lalle mutanen nan da sukan yanka ƙarya wa Allah da manzon Allah ba su fara bauta. A duniyar su ba za su ci nasara ba, a lahirar su haka. Ka ko mai ina ruwanka mai ijama wannan bala'i? Rabonka za ka same shi ko baka yi ƙarya ba. Wani wurin Allah yi wani lugude ice innama yaftaril kadhiba. Ai mutumin da ke yanka ƙarya, allazina la yu'minuna bi ayati Allah, su ne wanda ba su gaskata dokokin Allah ba. Ba su yi imani da Alƙur'ani ba, ba su yi imani da sunnan manzon Allah ba. Iya dai ana zaune da su. Sukan zo masallaci a yi sallah da su. Akan haɗu da su a filin hajji a Arafa. Amma ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Haka Allah ya faɗi. Innal ladhina yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah. Wa ula'ika humul kadhibuna, wa innan su ne dai maƙaryata. Qala azza wa jalla, wala taqulu lima tasifu alsinatikum alkadhiba. Ku daina ɗorar da abin da harasan ku kan yanka.
Hadha halalu wa hadha haram. Litaftaru ala Allahi al-kadhiba. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Labari ya zo ga Abdullahi ɗan Zubair. Shi kuma ya samu daga babansa Az-Zubairu kenan. Ake cewa Zubair, qultu liz-Zubair, na cewa babana Zubairu, inni la asma'uka tuhaddithu an rasulillah. Ba na jin kana ba da labari daga annabi, ka ce annabi ya ce, annabi ya ce, ba ka faɗi kamar yadda su wane da su wane suke faɗi. Ku lura ya musulunta tun a Darul Arqam. Qala amma inni lam ufariku, ban taɓa rabuwa da annabi ba. Walakin sami'tuhu yaqulu, abin da tsoro ya kama ni na ji yana cewa man kazaba alayya falyatabawwa maqadahu minan nar. Hadisai haka suna da yawa. To wannan shine ta'arifin ƙarya da gargaɗin ƙarya daga Allah da maganganun sahabbai. Amma yau mun tsinci kanmu a wani zamani wa asbahat lil kadhibi mu'assasat. Yau ƙarya har tana da kamfanoni wa ajhiza da injunan watsawa. Tanshiruhu, tana yaɗa ƙaryan nan, wa tusbigun nasa bisibgatihi, tana tarbiyyantar da mutane akan ƙaryan nan, tana koyawa mutane. An waye gari yau mutum da zai in ya faɗi ƙarya wani lokaci a kafan watsa labarai, in aka sallame shi zai je same su ya ce musu labarin nan da na faɗi ƙarya ne. Ce zo ka yi magana da kanka, ce to ku yi haƙuri, ran nan dai na ce kaza, na ce kaza, amma ba haka yake ba. Ga yadda yake. To me kai ka ga wannan? Ibaro wani abu din ai ce da dariya a gama shikenan ta wuce. Me wannan? Karantar da al'umma ƙarya. Yara su yi ƙarya, mata su yi ƙarya, kowa ma yi ƙarya. Na tabbatar da za a bari a yi ta'aliki, to ta'alikin zai yawa. Don haka ba za a bari ba. Wa tusibuhum min asarihi, illan na samun su. Ala wa hiya wasailul ilam, kafofin watsa labarai. In kaga kana yabon su ba su taɓa goga ma ne ba. Wanda ta goge shi ya goge shi, amma wanda ba ta goge shi ba, ba mu yi masa fata mu ce Allah ya jarabce ka inda za su ɗora ma abin da su ɗora ma. Kawai za a je a samu mutum a yanka shirya abin da za a yanka dama da 'yan jaridu da kafofin watsa labarai. Su tallata duniya ta ɗauka shi kenan ka aikata kaza. Ko ka zo daga baya ka ce kaza kaza ba a karɓan shi, sai a dakushe shi a watsar da shi. Amma na la tu'addu wa la tuhsa. Mun san zafin abun kiri-kiri, kai ka san ga yadda abun nan yake. Amma duniya ta ɗauka, wata rana sai ka ga an zo an same ka na ce an ce wai kaza kaza ya faru. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Mun je ai mun karyata, ce ina ai ba wanda ya ji wancan na farkon nan shi za a ji. An riga an haɗa maka mugunta. Illa lokacin da aka haɗa maka muguntar nan illa ka ce Allah ya isa. Amma baka da ta cewa. Wa wikalatul anba'i, da cibiyoyin watsa labarai, kamfanonin labarai na duniya, wanda su za su sai labarin su je su rabawa ainihin kafofin watsa labarai na duniya. Kana nan kana zaune an maka fata-fata. Allati yamtalikul juz' al-akbar, wanda suke riƙe da kaso mafi yawa a kamfanonin labaran. Minha umamun wa shu'ubun kafira. Arna ne ke riƙe da mafi yawan waɗannan cibiyoyin labaran. Reuters ɗin ne ko wa'anne ne, ga sunan dai la tu'addu wa la tuhsa. Akwai sababbi, akwai tsofaffi. La tasduru lil umamil muslima, ba a isarwa da al'umman musulmai min al akhbari, ainihin labaran su, illa ma turidu. A za a yi kaza a ci mutuncin musulmai, a ci mutuncin musulmai, ba za su ce komai ba. A ran da aka taɓa wanda suke so, ran nan duk duniya za ta sani. Fatalakkafuha al-wakalatu, kamfanonin nan za su karɓa al-ukhra gafilatan an masdariha, ba ruwansu da ya aka yi, tun da aka faɗa musu gaskiya ne. Wa muta'assiratun fil galibi bima ja'a fiha. Fataktalitul haqa'iqu bil abatil, a cakuɗa ƙarya da gaskiya kuma ba wanda ya sai warware.
Wa yarujul kadhibu, kaga ƙaryan ta karɓu. Wa tadhubul qiyamu, mutunci ya zube a narkar da shi. Wa yamdahu fajiru, kaga ana yabon watsatsi. Wa tu'lil makanatuhu, a daga matsayinsu. Wa yushahhiru bil akhyari, a tozartar da zababbu. Mutanen kirki a disga su, a ɓata su. Wa yusimuna bin naqisa, a dangana su da naƙasa, wata ƙarfi da zaƙalƙalewa, abin da ba su yi ba a ce sun yi. Aw ghairiha min radi'il ibarati, na ibarori masu muni, wa su'il alqab, a yanka mutum laƙabi a makala masa. Wama rabbuka bigafilin amma ya'malu. Hatta laqada sa'iman nas, mutane kansu masu hankali sun kusa hadhihi al-ibarat, wa'annan maganganu. Wa rubbama adaraka ba'dhum as-sirra, sau da dama ma sukan gano sirrin yin hakan min wara'iha. Wa alimu annaha, suka gano ai wannan sirrin, wannan wasila da ya tafa inurillah, wata hanya ce musamman na bushe hasken Allah. Wata abirun, magana ce an hasarati lati qati'at qulubal kuffari, ta'abiri ne na bakin cikin da kafirai ke ciki. Yasa ba hanyar ramawa illa su yanka ƙarya da munafukai. Tunda idan faɗan sarari ya gagara, sai a koma gazul fikiri. Gazul fikiri da baki ne. Wahum yarawna al-islam, saboda duk inda kafirai ke kallo yau, inda musulmai ke sa, munafukai ke sa idon su a yau, za su ga musulunci na kakkaba. Yantafitu min jadid. Musulunci ya farka, yana kakkaɓe ƙasarsa. In ya gama kakkaɓe ƙasa ko cikin duniya zai taso. Duk wani abun da bai yi yanzu zai ce zai yi shi. To wannan abun dole ba yadda za su dakushe shi, sai dai a yi masa ƙarya. Wa yarawna almuslimina, suna kallon yau duk inda musulmi suke, ya'uduna ila rabbi, komawa suke wurin ubangijinsu. Fi kulli saqa'in min asqa'il ma'mura, a kowanne yanke daga yankunan duniya da ɗan adam ke ciki. Za ka ji a ce maka musulunci ya haɓaka wuri kaza, har za ka ji ana cewa ko da akwai maganganu a labarin ya ce an sai wuri kaza ma an mayar da su wurin bautan Allah, an mayar da su masallatai. To ba so muke a zaƙe a cikin nan ba, amma dai abu ne wanda yake ana jin labarai a haka, gaskiya gaskiya dai akwai alamar gaskiya ciki. Wa huwa nurullah, to ya za su yi? Musulunci haske ne na Allah, ba yadda za ka yi da shi. Yamla'ul wujuda, yana cika duniyan nan. Wa hal tastati'u quwwa, wani ƙarfi zai iya dakatar da musulunci? Wallahi faɗa da musulunci ba za ku iya ba. Ko karya ku bi musulunci shine kaɗai mafita. An tutfiya nurallah, tuntuni Allah ya ba da labari mutanen nan yuriduna an yutfi'u nurallah, kawai so suke su toshe hasken Allah, su gurɓata shi da bakunansu da ƙarairayi, kalma da kalma. Wa ya aballah, Allah ko ya ƙi yadda kuma ba zai yadda ba, illa an yutimma nurahu, haskensa sai ya cika shi, walau karihal kafirun wal munafiqun. Don haka nan kashe hasken Allah ba wani abun da innaha hamaqa, wauta ce kawai da su da ‘yan kanzagensu. Wasafahu laisa illa, laisa illa shine kawai. ‘Yan uwa musulmai, a gurguje, lil kadhibi atharuhu, sai ƙarya na da illolinsa, wa gawa'iluhu as-sayyi'a, da wuce iyakarsa mai muni. Wa qad khataba Abubakar as-Siddiq, wata rana Abubakar Siddiq yayi jawabi, yayi huɗuba irin wannan, radiyallahu anhu, ba da wafati annabi, bayan cikawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin hudubar yake cewa qama fina rasulullahi maqami hadha, wataran annabi ya tsaya kwatankwacin irin wannan tsayuwa da na yi.
Amma awwal shekaran farko da ya zo, abin da ya fara magana, thumma baka. Annabi da ya hau kan mimbarin ba abin da ya zo masa sai kuka. Ce ya tsaya irin yadda na tsaya, amma shi da tsayawa da ya tsaya kawai sai fashi da kuka. Yayi kuka, yayi kuka, da ji maganar da yake faɗi ɗin nan ta ci shi, ta dame shi, ya harzuka. Inda zai yi ƙasa kuka sai ya fara cewa iyyakum wal kadhiba. Kun san an yi wani abu ne, ko kiyaye ƙarya. Ina gargaɗin ku da yin ƙarya. Ku rabu da ƙarya. Ƙaryan nan illa ce, ko da ka fita to wallahi za ka sai ta dawo ta shafe ka. Fa innahu ma'al fujur. Ita ƙarya tare suke da lalacewa. Su biyu kuwa ƙarya da lalacewa finnar. Azizun alaihi ma ra'ufur rahim. Annabi ina tausayin al'ummarsa, ba sa so su shiga haɗari. To kuma ga wasu kalmomi a ruwan sanyi mutum zai shi duk makareci za ka same shi lalatacce. Duk lalata da ƙarya suna cikin wuta. Saboda haka nan na san kowa yana jin maganan nan a irin jinta da yake jinta. Menene mafita yanzu? Iyaye, ba za ka dubi na mutane ba yanzu, kawai kowa ya ji da kansa. Iyaye, mu tsaya mu raba 'ya'yanmu da ƙarya, mu tarbiyantar da matanmu daga ƙarya, su bar yinta. Malamai, cikin abun da za ku tusa a gaba a islamiyoyi, ku tuso ƙarya a gaba, ɓata ta da tabbatar da ita, a tabbatarwa mai gaskiya gaskiya. Farko dai kuma ku zama masu gaskiya. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Komai kankantanta yanzu za ka iya ce bari kai haka kai haka shikenan abun ya wuce, wallahi bai wuce ba. Illa ce a kanka, kuma illa ce muta'addiya, tana shafan har ɗalibanka. Kai ƙaryan yanzu, amma ɗalibanka ma ba abun da za ka yaye sai maƙaryata. Dattijo in kai ƙarya ba abun da za ka haifa sai maƙaryata. Kai maƙaryata. Ƙaryan nan fa ma'aiki na ba da, kun ji dai ayoyi da suka gabata, kun ji hadisan manzon Allah da suka gabata, wasu daga ciki. Wal kadhabatu yu'azzabuna fi quburihim. Tunda duk mai basira lahira sa yake kallo. To an maƙaryata ana yi masu azaba a cikin kabari, illa azaban nau'i nau'i. Nau'in azaban mai yi wa Allah ƙarya ta bambanta daga mai yi wa mutane ƙarya. Har dabba bai kamata kai mata ƙarya ba. Ana masu azaba a kabarinsu qabla yawmil qiyamati. To da dama kabari kun sani rauda na riyadil janna aw hufratun min hufarin nar. Wa rasulu sallallahu alaihi wa sallam yaqul, annabi na cewa ra'aitu ka anna rajulan ja'ani. Na yi mafarki kaman wani mutum zai same ni. Faƙala li, mutumin nan yake ce min kom, tashi tashi. Sai na tashi ma'ahu, sai ya zo mu je. Fa'iza ana bi rajulai, muna fita sai ya kai ni wasu mutane guda biyu. Mutane ne. Ahaduhuma qa'imun wal akharu jalis. Ɗaya na tsaye, ɗaya na zaune. Kusan kwatankwacin zaman mai aski da wanzami kenan. Tunda mai aski ne za ka same shi zaune, wanda ake wa aski na zaune, wanzami na tsaye a kansa, yana ta kankara, yana juya shi yanzu zamanin kujera, ya juya shi haka, ya juya shi haka, ya juya shi haka, ya gyara nan, ya kakula nan, ya aske nan, ya sassabe can, ya kankare wannan, ya yi menene da wannan, ya sha ba sai na samu ka same su dai zaune. Wannan na tsaye mai yake riƙe da shi? Wal akhar jar biyadil qa'imi kallubun min hadidi. Wanda ke tsaye ɗin yana riƙe da wata ƙugiya ta ƙarfe. In an ce kallubu mai kama da kura, Kura ta zabari. Muna da ƙarfin da ake lankwasawa a yi masa ko kunnuwa da yawa ko kunne biyu, in guga ya faɗa a ɗauko shi. To a hannunsa yana riƙe da wannan kuran. Yulqimuhu fi shidiqil jalisi, sai ya tura harshen ko tsinin za a ce wannan mai ɗauko gugan, sai ya tura shi a bakinsa. Ya tafi ya tafi, in ya sa shi a cikin bakinsa sai ya dafa kan ya ja shi fa sai ya kai shi kafaɗa. Kafaɗa, ai wannan ko kallon su ba zai kyau ba. Daga nan ya juya kujerar, in kujera ce, sai ya samu ɗaya ɓangaren shi kuma sai ya kafa masa shi ma wannan abun, sai ya ja shi zuwa kafaɗa. Ya ɓare shi, in ya juya shi kafin nan wannan ɓangaren ya koma daidai. Shi ne ga karatu nan mun shi ne da kafin ainihin min hadidi yulqimuhu luquma, kamar da kasan loma yake tura shi bakinsa ƙugiyan. Ainihin fi shidiqil fil shidiqil jalisi, a bakin shi wanda ke zaune. Fayyajzibuhu kama qultu lakum hatta ya baluga al-kahil. Ina ne kahilu? Kafada. Kahal. Ijashi fa sai ya kawo shi kafada. Ya juya ɗaya ma ya same shi je kafa ya ja shi ta sai ya je kafada. Kafin ya juyo shi wurin na ɗayan na dama ya koma yadda yake, sai ya sake haka. Hatta ya baluga kahilahu. Thumma yajzibu bihi fayulqimuhu aljanib al-akhar. Ya juya shi ya ja shi ya lonkoma wa ɗayan ma. Fayamudduhu fa idza maddahu, in ya ja shi raja al-akaru kama kana. Haka za qultu lakum. Kai abu ya ƙi ƙarewa. Ana ta tayi ina tsaye da ni da wannan wanda ya tashe ni, nace masa kai wannan waye kenan? Menene haka? Su waye wa'annan? Fa qultu lilladhi aqamani ma hadha? Fa qala hadha rajulun kazzab. Jama'a, ya kamata mu san yadda za mu yi fa ƙaryar nan. Duk yadda za a yi ya kamata mu daina ƙarya. At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Yu'azzabu, ana masa azaba ne fi qabrihi ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya mutu yana ƙarya a yanzu yana cikin wannan halin. Zai ci gaba da zama haka, ba zai mutu ba, ba zai warke ba, ba za a bari ba sai alƙiyama ta zo. Sannan kuma kila za a nemi bayanin bayan alƙiyama ta tsaya. Hai kun ji dai maganar da kyau. Magana ce ta annabi. In kun duba an ce rawahul Bukhari. Maganan Bukhari irwaito ta, wanda ya shakkan maganan annabi ya ridda. Tunda ya bar sharaɗi ɗaya na musulunci. Daga cikin sharuɗan za ka bi annabi Muhammadu, za ka gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Kaga wannan labari ba wanda ya san shi, sai dai annabi. Za ka gaskata shi cikin duk abin da ya faɗi. In ka ce eh, to za ka bar abin da ya hana. Ka ce eh, kuma za ka aikata duk abin da ya ce. Ka ce eh, na ɗauki alƙawali. Na huɗu, ba za ka yi komai ba sai yadda ya tsara iya ƙarfinka. Nan maka ce ka yi alƙawalin haka. To shi kenan sai a ce kawo hannunka, ai maka mubaya'a. Kana daga cikin masu biyan sabo ne shaida. Ana masa mubaya'a, mubaya'an a karɓar wa annabi mubaya'a ce to je ka yi wanka, ka yi wankan janaba. Daga nan zo ka da ƙofa tare da muka ci gaba da neman ilimin yadda za ka bi shi, yadda za ka san wa'ancan abubuwa. Ba abu ne kaɗan ba da za mu ɗiba mu sanar da kai duka yanzu, sai dai a hankali a hankali, mu ma har yanzu koyo muke, ba mu daina ba. Ka zo ka zauna mu ci gaba da karatu da kai illa masha Allahu. Kai ma za ka iya kira wani. To wannan shi ke jiran mu, shi ke jiran duk wani maƙaryaci. To kaku a kan me hakaran banza? Misali mu ɗauki mai sauƙi ya ce maka wane wane ka ce baya nan, Ya fita. Ya fita ma'ana ya zo ne ya fita, lalura ta da shi. Kuma bai zo ba. To da sauran dai ƙaryar da ba za a iya tunawa ba, manya-manyan ƙaryan ba su faɗuwa. To amma mutum ya san kansa. Na'am.
Ƙarƙashin wannan, kamar ana aji sai mutum ya fita ya ce zai je sha ruwa, sai suka yi daga shan ruwa shi ya gudu, shi malamin ya bar shi a waje da ya gudu aka haɗu da shi.
Ai.
Malamin ya zo aji yana shi ina wane, ina wane, muka ce ya je ya sha ruwa, alhali kuma ya gudu ba mu sani ba, to waye maƙaryaci a
A nan ciki shi ne wancan ne wanda ya gudu shi ne mai laifi ko a sanin ku dama za ku ce a sanin mu ya fita shan ruwa. Amma daga nan ya zama ya wuce inda zai je tun da shi dama yana so ne ya tabbatar ina wane. Ya zo yi tambaya kuka ce ya tafi shan ruwa, ashe ya gan shi a wani wuri. Eh, wannan shine makarecin a iya sanin ku ka faɗi. Sai dai kuma Allah ne shaida a kanku. Tunda kuna iya ɓoyewan ku ce ko ba ku sani ba. Saboda kana in kai ƙarya ana in kuka ƙarya ku da Allah za ku je inda kuma ba daman ɓoyewa. Idan kuka ce ba ku sani ba alhali kun sani, za a haɗu gaban Allah. Shi mai aikin wanda ya sa aikin yana sane.
Assalamu alaikum.
Na'am.
A karan Allah, sau da dama yadda muke ɗabi'a na rayuwa, akwai wani lokaci za a zo a tambaye ka a dangance da wani abu. Idan ka furta gaskiyar lamarin abu zai zama laifi ga shi wancan ko kuma ga al'umma. A karan Allah, idan ka yi shiru shi ma wannan ƙarya ne.
Ƙarya ne tunda ka ɓoye aibi. Saboda haka nan in baka san shi ba za ka ce ban san shi ba. Tunda misalin baka san haƙiƙani ba. Duk abin da za ka gani ka tabbatar da kana da shaida. Kai ƙoƙari na ga abun amma ban da tabbas abun nan. Kaga ban sani ba. Sai kai shiru ka ce ban sani ba, kuma har da Allah ya baka sani ba. Amma ka san wannan abun, shi ma ya san ka sani, wannan dole ka faɗi. Tunda in ba a dinga haka ba za mu gyaru. Ba za mu gyaru ba. Kuna zaune da mutum a wurin aiki, shikenan sai ce zan fita nan. Na tafi ɗaurin aure. Ko na tafi, ko yi haƙuri na ta buga misali a makarantu. Ko na tafi saukan karatu. Na faɗi makarantar nan ba za su yadda ba. Ana zuwa ana ce ina wani, kace ya tafi saukan karatu. In ya dawo ce wani me yasa ka tafi saukan karatu, ya ce a ina ka je, wani ya gaya min. Ki zo ya same ka, wani kai kace na je saukan, ba ka je din ba ne ba, ba ka gaya min ba. Kakka ji da wai duk abin da ka aikata zan faɗi. Kakka ji da wai, dama duk wanda za ku zauna da shi kakka ji da wai zan faɗi. Sai dai ba a tambayin ba. Haka za mu zauna, in ba haka ba za mu gyara ba, haka za mu ƙare a munafunci.
Wannan kamar wurin aiki ne wani shugaba ya ce yana zan zo in na ga abu kaza wanda nake a gida zan iso. To sai wani shugaban kuma ya zo ya tambaye shi ina wane, sai kuma ce bai iso ba.
Eh, a bai iso ba, eh to, kaban yadda kuka faɗi bai iso ba, amma akwai wani abu abun ne. Mai isawa ne bai zo ba. Wani abu ya tare shi. In yana neman wani ya ce yana aiki kaza. Tunda wannan amana ce. An ce daga awa kaza zuwa awa kaza za a biya ka akan wannan kuɗin. In ba haka muka yi ba, ba za mu gyara ba. Duk zaman an ce za a yi gaskiya, zamani zai zo faɗin gaskiya sai dai ka faɗi ta a guje, in ji Bahaushe. Zamani zai zo ba za ka yi faɗin gaskiya ba, dama sai ka tauye wandon ka, in ka faɗi ka fita da gudu. Ƙarshen ta shi wannan ko yana gaban ka kaɗan. Ina dawowa ya ji labari ka faɗi, shi kuma zai ɗauki mataki a kanka, to sai dai ta ɗauka. Kai Allah na nan da bayan ka. Me akan abinci za ka asarar lahirarka? Ko kai masa nasiha ce wanda kakkai ka rabu da aikin nan. Tsakani da Allah ka bari ka zo mu zauna wurin aiki mu tsare amana. Zai yi na sama da kai kuma. Ce duk komai girmansa ka faɗa masa gaskiya. Iyaka yi dalili a kore ka, kuma ku daina ɗaukan aiki wani abu ne wanda kaman wata aljanna ce. Akwai abin da ya kai ku aikin nan. To haka. In ko zai kai a yi wa mutum illa, to ina iya bari, kaman muna da magana a can ƙarshe. In zai mutum illa, ina can ƙarshe. Yan uwa musulmi dai a gurguje, ƙarya. Ma zala Rasulullahi. Annabi bai gushe ba, yana gargaɗi min al-kadhibi hatta ja'alahu tariqan ila an-nar. Sai da ya ce ƙarya hanya ce ta zuwa wuta.
To mallam, kun ga dai wutan nan, duk da muka zo maganan wutan nan haka za mu kare da koke-koke. Kukan nan da muke, jama'a, wallahi bai fidda mu. In muna kuka ni ba abin da nake tunawa farko kenan kafin a je lahira. In dai ba tuba muka yi ba. Za mu yi abu yanzu kaga kowa abin ya dame shi yana kuka, wani ma yanke jiki ya faɗi. Duk wannan yanke jiki da aka yi aka faɗi na banza ne. Sai an gyara. Duk wannan kuka ba laifin da don ka yi kuka laifin nan nan daram, hatta ma ba a ba da labari ana goge zunubi da kuka ba. Abu huɗu ne aka ce ana wanke ana goge zunubi da shi a duniya. Tuba, istighfari, kyawawan ayyuka, a ƙarshe musibobi. Uku nan suna ake goge zunubi da su, kamar yadda zuwa Madarijus Salikina. Sai kuma goge zunubi a kabari, wannan kuma wani abu ne daban. Sai goge zunubi a filin tashin alkiyama, shi ma wani abu ne daban. Sannan sai kuma wanke zunubi a jahannama. Haka mutum zai goya zunubinsa. Wurin wanke zunubi huɗu ne. A duniya akwai sabulan wankewa, a kabari akwai sabulan wankewa, a filin kiyama akwai sabulan wankewa. Akwai zunubin da ke da ƙarfi. Dukkan wannan gudu uku nan ba zai wanku ba, sai dai an kai mutum jahannama, a nan za a wanke shi. Domin sabulun jahannama, in dai ba mutum kafiri ne ba, ina da ƙarfin gaske. Amma kuma lan aka shiga jahannama ba kanta, ba kanta. Annabi na cewa ƙaryan nan, innal kadhiba yahdi ila al-fujur. Ƙarya kan sa a watsi, a lalace. Wa innal fujura yahdi ila an-nar. Wa ma zala rajulu, mutum ba zai gushe ba yana ta yin ƙaryan nan dai, yana ta kintacen ƙaryan, hatta yuktaba inda Allah kazzaba. Akwai za ka ji mutane suna ce yanzu in ba da ƙarya ba ai ba za rayu ba za ta yi ba. Kasuwanci in ba da ƙarya ba ba zai yi ba. To ai siyasa dole sai da ƙarya. Masha Allah. Kun san dai ba Allah ne zai bi ku ba. An kuna tunanin wannan ma ku cire. Ku ne za ku bi Allah. Ku za ku bi Allah. Bin sa kuwa sai yadda ya tsara. Wannan hadisin manzonsa ne. ولهذا وغيره, saboda wannan da sauran abubuwa, min atharil kadhibi sayyi'a, daga cikin illolin zunu ƙarya, lam yakun shay'un ashaddu ala sahaba. Saboda illar ƙarya ba a yi wani abu ba a wurin sahabban annabi da ya fi muni irin ƙarya. Sahabi bai san ƙarya, baya ƙarya. To in banda ba don kan mu ɗauko daga jahiliya ba ma ba ai mu koma ko a jahiliya. Ko kafiri baya ƙarya. Kafiran da annabi ya tarar ba sa ƙarya. Ba sa ƙarya, abun mamaki. Ka dubi Abu Sufyanu, bayan ya musulunta ke ba da labari, ya ce wallahi in banda ba don kada a ruwaito ƙarya daga gare ni ba, da na yi wa annabi ƙarya. An kira shi a fadar Ro. Me za ka ce akan mutumin nan da yake ce shi manzon Allah ne? Ce me kuke so? Talakawa ke bin sa ko attajirai? Ce talakawa. Shin mutumin nan yakan yi ƙarya? Ce ba ya ƙarya. To babu yadda za a yi bai yi wa Allah bai yi muku ƙarya ba yi wa Allah ƙarya. Wanda bai yi wa mutum ƙarya ba zai wa Allah ƙarya. Ya kuke ce wallahi da so in saka wani abu ba zai saku ba, ina gudun a rayuwata kada a ce na taɓa ƙarya. Kafiri yake jin tsoron ya ƙarya. Ya za ka yi musulmi mai bin annabi Muhammadu? Ka duba wani arni da ya samu Amr bin al-As, aka Amr bin al-As je na masa wasi. Yake ce masa gaskiya annabin nan gaskiya ne. Kaji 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 ka ce kaiwa ne. Kada saboda son mutum ka ɓata rayuwarka. Saboda kana son shi don ka bi shi ka je ka ɓata rayuwarka kai ƙarya. Ka ɓata rayuwarka. Ashe mutum ya yi ƙarya ya ɓata rayuwarsa. Gaba ɗaya rayuwarsa ta rushe. Ina muka shiga? Bai kamata ma mu shiga can ba, mu tsaya wajen sahabbai kawai ya ishe mu.
Ka dubi mutumin nan wanda manzon Allah ya zo ya ɗauke takobin annabi. Ya tada annabi. Tashi ya miƙe ya ce me? Ya ce kana tsoro na? Ce ban tsoron ka. Wa zai kare kai? Shi Allah. Ya fiske takobin. Ya ce kai kuma fa? Sai ce kai haƙuri. Sai ce to ka musulunta. Ya ce a'a, ni ba zan musulunta ba. Ba yadda za mu ba ƙarya. Ban musulunta ban ce maka na musulunta, ni ba zan musulunta ba, ba zan yi musulunci ba. To yanzu me kake gani za a yi? Ya ce to ka kashe ni, ka kashe mai rai, ka ban ni, ka ban mai rai. Ni da zan ma alƙawarin abu ɗaya, daga yau sai yau ban ƙara faɗa da kai. Kuma ba zan ƙara haɗuwa da wata ƙabila ko wasu jama'a mai faɗa da kai ba. Ni kan na gama faɗa da kai har abada, alƙawarin da zan maka kenan. Sannan ya ce je kawunka. Saboda ya san gaskiya ya faɗi. Kaga ina su ne abokan zama. Su ne mutane. Wannan ka ɗauki amana ka bashi za bari cuce ka. Sai da bakin ransa. Ya za a ce arne ya fi mutum. Kana tinƙaho da mutum, kana gadara da shi, duk amana ka ɗauka ka ɗora masa, ashe cutar kai ke. Ƙarya yake gaya maka, mu'uzamin abin da ke gaya maka ƙarya ne. Kai ƙarya ba ta yi ba.
Allah ya
Na'am.
Game da sha'anin aure,
Na'am.
idan za a ba da aure yanzu matsayin sa na maƙwabci, to sai a zo neman shawara wajen saya halin mutanen nan muna son mu haɗa iri da su.
Eh.
Ko kuma ga shi kana maƙwabcin su, ko da mutum ya san irin halin su ba kyau, to faɗi ba kyau ɗin ya lalata auren. To kuma ya faɗi gaskiya, Allah ya kira su malami.
Zai shiga hatsari. Wannan bar ku ji maganan shi ma duka. Abin da ke cewa yanzu a halin yanzu ne maganan ƙaryar nan. Mutane kan zo suna son labarin kila budurwa ko saurayi. Za a ba shi aure misali. Kowanne zai iya yiwa. Menene ka sani game da ra'ayinsu, gidansu da halayen gidan? Suna iya ce maka ma ina son mu san kaza da kaza da kaza. Yaya idan ka faɗi auren na ya rushe. Idan kuma a ainihin auren na ya rushe, in kuma kai shiru ga Allah can na jiranka. Mai abun yi. Wannan abin da za ka yi auren yanzu kullum idan kada ka kama jita-jita. Mutane na yin kaza, mutane na yi kaza, ka tabbatar da ka kama. Ka san abin ɗin, kada ka ji jita-jita ka ɓata mutane akan jita-jita. Gaskiya sirri ban sani ba, indai a sarari ne na san shi na zuwa masallaci. Na san shi ina kaza, amma in ka san shi da wani abu ka tsaya ka san shi da kyau. Saboda akwai wani abu a Kaduna, ko ban sani ba ko duk mutane kan yi shi. Lokacin da ka gama ce musu ɗin na ai wane kaza ne, ya fi daɗi wurin cin bashi. Cewa ne bai biyan bashi. Sai dai dan uwan irin naka ne. To bayan ya tashi zai je ya same shi, wai an ce kai mutumin banza ne, in an baka mace baka riƙewa. Waye ke faɗi cewa ne? Sai ka ga sun ɗunguma sun tawo wurinka. Kai yaushe ne kaza ce ba kai ba ne ba. Da makanar dalilanka. Ba ai kaza da kai ba kaza, ba ai kaza da kai ba kaza, ba ai kaza da kai ba kaza. Kana jin zan ji tsoron kan ba Allah? Baka da aljanna, baka da wuta. Arzikina da rayuwana na hannun Allah. Abin da kake iya ma sai ka yi. Amma kai kaza. Idan ba haka muka yi ba, haka za mu ƙare kullum rayuwarmu rayuwar munafunci kamar yadda muke zaune yanzu. Kai dai ka kai kage ko kuma abin da kake jin jita-jita to ka aiki da shi. Tunda jita-jita baka da dalili da za ka fa hujja da shi, sai ka bashi. Ka ce ban sani ba. Ba zan gaya maka jita-jita ba. In dai wani ne ban san shi ba, makoci na ne amma ban san shi ba. Abin da ka tambaya sirri ne na gidan shi, to amma ban sani ba. Kuma har ga Allah baka sani ba. Tunda an ce in za ka yi shaida, iya annabi ce kaga rana, ya ce eh to kai shaida kamar haka. To kaga abin da yake aikatawa ai kaga baka gan shi kamar yadda kake ganin rana ba. Me illa kace ban sani ba. Ba ni da hulɗa da su da zan iya sanin haka. Shikenan.
Akan kalla.
Kamar yadda ka ce jita-jita, mutum zai iya cewa ina jin jita-jita akan kaza.
Kaka je ka je jita-jita, sai mafi yawancin jita-jita ƙarya ne. Me illa ka kace ban sani ba? Har Allah zai ƙyale ka. Ka wayi gari ka zama fasiki, ja'akum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Me kai ka? Ka ƙyale abu. Ban sani ba. Shikenan kawai. Illa mai masifa ka ce ban sani ba, ka sani, shine matsalar. Ƙarya kenan. Saboda haka nan Aisha tana cewa, ko Allah ya daɗa mata ta, ma kana min khuluqin ashaddu ala ashabi rasulillahi. Ba a yi wani hali ba da ifi muni, ifi tsanani wurin sabon manzon Allah min al-kadhib. Dai annabi bai son makaryaci, sabon manzon Allah ba su ƙaunar makaryaci, kuma ba su son hali na ƙarya. Jama'a, yara ƙanana za ku iya gane wannan, za ku iya bin manzon Allah ka ba wani karatu ne mai nisa ba, mai wuyan fassara ba, mai wuyan kaza ba, a'a, ƙarya ce, ka tsaya ka lizimci ƙarya. Akan samu yaro fitira halitta shi akai shi da gaskiya, duk gida za ka gana tsoron shi. Ya ce ku bari gawa da nan zai je ya faɗi, gawa da nan zai je ya faɗi. In za a yi wani abu sai an kore shi. In ku ba haka wanda aka tambaye cewa wani ne, wani ne, wancan sai ta je kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Akwai irin su, maimakon irin wa'annan ƙarfafa musu gwiwa, sai ga a dame su, a takura musu, a dinga ba su abubuwa har su lalata musu ƙwaƙwalwa. Alali Allah ya ba ku waliyi a gidan, ku dinga faɗin gaskiya mana. Wannan yaro wali ne min auliya Allah ta nan, ba mamaki wata halitta ce Allah ya a cikin gidanka ta musamman. Saboda haka nan walaqad kana rasulullahi, inji ummuna, yattali'u ala rajuli ainihi min ashabi alal kadhibi, yakan hango ƙarya a mutum in wani ya ƙarya a cikin su, fama yanjali, ba zai bar wurin ba, min sadarihi, yana ta masa nasiha, yana ta masa gargaɗi, hatta ya alama annahu qad ahdatha taubatan lillahi, sai ya tabbatar da ya tubar wa Allah. Ai ya kamata a yau yadda ake yayin nawa ya gada ce musulmi ne kadai yake faɗin gaskiya da daɗi. A dunkule jama'a, fazarul kadhiba, gaba ɗaya mu kiyaye ƙarya, wallahi ba mafuta ce ba. Ma'asharal muslimin, wasduqu tauba, ku tuba da gaske, ku gaskata tuba. Kun san tuba ba sai maimaita muku ba. Na'am. Eh, mutumin sai ya tuba in ya dinga masa gargaɗi, in dai ya hango ya yi ƙarya, ya dinga masa gargaɗi, ya dinga bi da shi ta kwana kaza. Yanzu baka gani ba wanda yan li'ani, wata kalma da annabi faɗi masa, ya ce musu, kun gani, da kunyar duniya da kunyar lahira wanda ta duniya. Ka faɗi gaskiya, da kunyar lahira wanda ta duniya. Wacce ya ce mata da azabar lahira wanda ta duniya, ta duniya an yi an gama. Mutumin nan yaya sai ce ƙarya yake, ce to shikenan. Bayan ya rantse ta rantse, ya ce ku je, amma Allah na kallon ɗayan ku maƙaryaci ne. Allah ya sani ɗayan ku maƙaryaci ne. Ko akwai mai tuba a cikin ku? An farantsan an gama, sai ce kan ce musu aina ko akwai mai tuba a cikin ku? In suka dage suka ce ku je, Allah ce in ƙyale ku. To kaga wannan duk mai imani ya hango lahira, ya hango duniya, ce kai, tsakani da Allah ƙarya na yi mata. Ko ita ta ce gaskiyar magana an yi. Saboda haka nan ina bukatan tsarki. Shikenan ya gaji a jefe ta. Don da aje lahira da wancan jahannama kwanda jefewa na duniya. Kaga wannan hadasa tauba. Yana ta bin su, yana ta bin su, yana ta bin su, sai kaga da yake annabi ne, kaga Allah ya sa sun karya sun tuba. Kuma har a gaban annabin akwai wanda ba su tuba ba. Haka suka tafi lahira. Saboda haka nan muna magana yanzu mu tubar wa Allah. Kun san dai tuba nadama akan ƙarerayin da mutum ya yi.
Yanzu ya yanke ƙaryan nan bai ƙara yi. Na uku, ya sha alwashin har ya mutu ba zai ƙara ƙarya ba. Irin tuban Ka'abu. Yace sakamakon matsatsi da ya shiga ya fita, ce ya yi wa Allah alƙawari ba zai daɗa ƙarya ba. Har ibar duniyan nan ba zai daɗa ƙarya ba. Ko da kuma menene zai auku. Jama'a, Allah fa Allah ne. Yana da kyau mu karanta sunayen Allah da siffofin Allah, mu ga irin siffan Allah nan. Yau a ce maka kana katu Minhajul Qasidina cewar akwai wasu mala'iku a gefen al'arshi, idan suna kuka kamar teku, ambaliyan teku ne hawayensu, kamar ambaliyan teku ne. Su ba a tsaye ba, su ba a zaune ba, suna kakaba. Har Allah ya musu magana. Ya ce, kai, me na ku na kakkaba haka? Me na ku na kuka haka? Suka ce, Allah, mutane halittu ba su san girman ka ba. Wallahi da sun san girman ka, da mutum ta kai ya kimsa kansa cikin daji ta tafiya har ya mutu. Ya kai haka. Da ka san tanadin da aka tanada wa ɗan adam bayan ya mutu, malam, da mutum ya kwammace ya kimsa kansa daji ta tafiya hanyar mata kashe shi. Da sun san abin da muka sani da sun yi haka. To ai shugaban halitta ma ba sai da ya faɗi haka ba. Yace da kun san abin da na sani, wallahi ta kai ku ɗora hannu a ka ku dinga yawa kan titi kuna kuka. Da abinci bai tsirgu a cikin kowa, da ba ku iya kwanciya da matan kowa. Da kun san abin da na sani. To ka duba, ya hana ƙaryan nan, kuma ga ta ta zama jiki a gare mu. Kenta a ce kada mutum ya ƙara ƙarya sai dai inda ya manta. Saboda ta riga ta shiga jiki, wani lokaci sai ka yi ka gama, maza maza ka haifar da tuba. Nadama, nadama. Sannan in akwai haƙƙin ɗan adam ya shiga ciki, kaga wannan uku tsakaninka da Allah. Nadama, yankewa a lokacin, alwashin ba za a daɗa ba. To idan akwai tsakaninka da wani ne har kai ƙarya dukiyarsa ta halaka, har ko kai masa ƙarya akan kaza, to ka neme shi ko sasanta. Nema ƙarya lokaci kaza, kuma na cutar da kai da kaza, musamman tsakanin miji da mata. Musamman tsakanin zama miji da mata. Nema ƙarya sa ni anguwa amma ga inda na je. Nema ƙarya na ɗaukan maka kaza ɗina, ko da ya kamata ka shi babin sata, amma shi ma sata ma nau'in ƙaryan ne. Na yi ma ƙaryan ba kaza, na yi ma ƙaryan kawo kuɗi za a yi kaza, ga abin da na yi da su. Na yi ma ƙaryan kaza, ka same shi ku sasanta, ko kai in kai mata ƙarya ka same ta ku sasanta. Yana roƙon gafaranki ko na roƙon gafaranka. Idan ba za ka gafarta min ba, to yi min kuɗin nan a biya. Daga shekara yi haƙurin sauka. Daga shekara kaza na yi kaza a ƙiyasta, yanzu kusan in an ƙididdiga kuɗin da na cutar da kai shekara kaza kenan za su kama kaza, zan biya ka a dukiyata. Wa in ma yanzu in san yadda zan yi biya ka, ko kuma in na mutu kafin a raba dukiya na iya ba maka kayanka. Ga wasiƙa ka rubuta takarda ka ajiye, ga shaidu. In an yi haka ko kuma shi ya yafe. Tunda wannan shari'a ce ba san inda za su kaya ba, mutane kowa da ra'ayinsa. Ba don haka ba sai a ce ka yafe. To sai dai wani ko ka ce ya yafe ba zai yafe ba. To saboda haka nan sai a yi haka. To an yi wannan ka sasanta kenan, ta sasanta da mijinta ya ta tuba, ko shi ya sasanta da ita ya tuba. Yanzu tunda ta ɓata wa mijinta sai ta koma kuma wurin Allah. Allah, ka hana a cutar da miji, to amma na cuci mijina ne. Tunda mijin nan ko ya yafe ai shi ma bawan Allah ne. Za ka iya yafewa, za ka iya yafe haƙƙin mai gidanka. Shi miji bawa ne daga cikin bayin Allah, aka cuce shi, aka same shi yake ya yafe. To amma matsala yanzu ina da mai gida. Ina da mai gida na Allah. Ni na yafe ma. Yanzu ne mai gidana ku sasanta, in ya bakka shi kenan, in ya kama ka shi kenan. Amma har daga nan ma ina roƙo Allah ka gafarta masa, ni na gafarta masa, roƙo aka yi, ba dole ya yafe ba. Sannan kai kuma ka koma gare shi, ko ta koma gare shi ta neme shi gafara, ka yafe min, na je wurinsa ya yafe min, ga wanda na cuta ko na biya shi, amma ko na biya shi na ɓata masa rai, Kuma na yi abin da baka so a yi. Ka ce ka a cutar maka da bawa, ni na cutar da shi. Ka yafe min hakkinka. Shi ya yafe min. To sannan za ka dawo ka jira gobe kiyama ka gani an yi karɓa. Duk da haka baka san an karɓa ko ba karɓa ba. Me kake cewa ta kai
Malam, mutum da yake neman aure, so wajen neman auren zance ya yi mutum zuwa kishiya ba. So daga baya kuma sai ya ƙara aure, zai yi.
Eh, wannan dama sharaɗi ne wannan, tunda baya cikin littafin Allah, muna da shi a ƙarshe. In lokaci ya ba mu dama. To a taƙaice dai mutubar wa Allah, wasduqu at-tauba shine wannan tuba da dan ɗauki dan lokaci akan ta. Mimma badara minkum, abun da ya faru daga gare ku, wa'annan abubuwa ɗaya ɗaya abun da bai auku ba. Yaghfirullahu lakum. Allah zai gafarta mana. Wa alam akhi al-muslim, ba wai ka kakka ɗauka idan mutum yana magana shi bai aikata laifin ba. Kila duk ya fi ku laifi. Ai ba daidai ne ba saboda ina aikata abunci ba zan zo in yi shi in faɗe shi ba. Dole in faɗe shi. Kila albarkacin faɗa muku na ji tsoron Allah in daina ko in rage. Don wani yana nan kila in an faɗi magana ya ji ta yi daidai a kansa, ce kai wannan magana da ni ake. So da dama akan yi magana wanda ce wannan maganan da ni ake. Maimakon ka keɓe ni ka gaya min shi ne za ka je ka faɗi a cikin jama'a. Ba haka ne ba, ba wanda ya san da zaman ka. Amma Ubangijinka ya san da kai, don da kai tabbas da kai ake kana aikatawa, da kai ake. Da mu ake wannan magana, in ba akan mu ne ba ma me yanayin ta? Ai ba za mu kawo abin da ba ma yi ba. Sai mu ɗauko abin da ba ma yi ne za mu yi shi. Laifin da muke aikata shi za mu ƙaƙƙaƙulo mu zo mu karanta tsakanin mu, wala Allah mu gyara kafin gobe. Walam akhi al-muslim anna sidqa amana wal kadhibu khiyana. Gaskiya amana ce, kuma ainihin ƙarya yaudara ce. Kana sane da cewar bangon siratinka amana ce. In kuwa baka tsare amanan nan ba, to bangonka gobe daga inda za ka fara hawa gada jahannama har zuwa aljanna ba komai ta nan. Ka san ku ba za ka yi tafiya a hau a gangara ga iska ga menene a ce ka iya sha. Ɗaya bangon abin da ake dafawa sadar da zumunci. Amana zumunci, amana zumunci shine zaka dinga ɗan dafawa, kana dafawa, kana dafawa. Nan da nan ku dubi ɗan hawa za mu yi nan mu da muka yan shekaru sai mun bi ta gefen ƙarfen can muna ta dafa shi, muna ta dafa shi. Sai dai ka duba ka duba ga jama'a kowa ya sama ido kada ce baka da lafiya kai ma ka taka. Amma dai ka taka ne kawai. Amma da so samu ne ka raba ta gefe. Da kun ga wasu yara suna matsiya shi ne ka taka haka. Amma ka duba ai dan nan ba a kwatanta shi da sirati. Gaskiya amana ce, ƙarya kuma cin amana ne. Wa hazar an tuhaddisa akaka, dan uwa ko ƴar uwa ke hattara kake wa mutum magana bi hadithin huwa laka bihi musaddiqun, shi ina gaskata ka wa anta bihi kadhib. Alali kai ƙarya kake masa. Shi ya zauna ina ta gaya maka magana, ina ta gaya magana ka gaskata shi, ashe ƙarya yake ma. Ja'a fil khabari ya zo a hadisi kaburat khiyana, zamba ta kai zamba, an tuhaddisa akaka, ka ba dan uwanka labarin hadisan huwa laka bihi musaddiqun, shi ina na'am gaskiya ne gaskiya, wa anta lahu kadhib, ashe ƙarya kake gaya masa. In dai yaudara ne ta gama zama yaudara. Wala tahqiruna min al-kadhibi, kada ku raina ƙarya. Kila ƙarshen ta inda aka buɗe huduban shine a gaban ka, yi wa Allah ƙarya, yi wa manzon Allah ƙarya, malan ƙarya, har dabba ka kai mata ƙarya. Wala tu'awwid lisanaka hatta alal yasiri minhu, kada ka saba wa harshenka har ɗan ƙanƙanin ƙarya. Wa hal alimta annaka idza stada'aita gulamaka, ko ka san ka kira yaronka ko yarinyarka yakka, wa qulta ta'ala a'tik, zo in baka ko zo in baki, walam tu'tihi shay'an, baka bashi komai ba, kutibat alayka kadhiba. Ba faɗan wani ba, ɗanka ko ƴakka Ka ce wance wance zo mana ngo zai karɓa, zai ki karɓa. Shikenan in ta zo ɗin nan, idan babu abun da kake riƙe da shi, sai ta zo ka rungume ta, ka ɗauke ta, kana ta dariya da ita, da tana fifige ko za ta gudu ko zai gudu. Kai maƙaryaci. Ai kun ji. Yarinya ko yaro. In wannan magana ta yi girma ba za a iya faɗin wannan ba sai daga manzon Allah. Abdullahi dan Amir yake ba da labari, Allah ya daɗa masa, yuhaddithu yawan yaqulu ja'a Rasulullahi. Wata ran annabi ya zo gidanmu, ila baitina, wa ana sabiyyun sagirun, ina dan ƙaramin yaro. Fa zahabtu li al abahe, na fita in tafi wasa. Ita kuma uwar tana son ta gan shi a kimtse, ga annabi ya zo gida, ya zauna nan su sha albarka tare. Fa qalat ummi ya Abdullahi ta'ala, zo Abdullahi utik, kaga ɗanta ne. Fa qala sallallahu alaihi wasallam wa ma aradta an tu'tiyahu? Me kike son bashi? Saboda yana karan duk inda annabi shiga karantarwa ne. Duk abin da ya juya haka ilimi ne ke zo. In ya kalli haka ilimi ne yake badawa. In ka zauna da shi nan da nan, in ka taka da shi ilimi za ka samu. Tafiyarsa ilimi ne, tsayuwarsa ilimi ne, waiwayensa ilimi ne, kallonsa in ya kalla ilimi ne. Ya Allah, mu gafalallu ne, isa Allah ya kawo mu a wannan zamanin ba a zaɓe mu wa'inda za su zauna da shi ba. Saboda duniya ce a gaban mu. Mu yanzu yadda muke da duniya ne, duk inda ka shiga kuɗi ne ana samu. Duk inda ka gangara za a samu. Duk inda ka shiga ba za a yi asara ba. Nan muke. Qalat tamra, tace manzo Allah dibino zan bashi. Faqala amma innaki law lam taf'ali, da baki haka ba, lakatabat alayki kadhiba. Wacce ƙaryan wanda za a dinga mutum azaba a kabari. Ba maganan wasa. Don akwai mata da su ɗauka, a ai kai mijina ne, shi isa ne maka wannan ƙaryan saboda na san kaza ce. To wannan ba a miji ƙarya. Wa kullama ta'azama al-kadhibu, duk lokacin da ƙaryan ta girma, aw sadara mimma la yanbaghi, ko ta kullo idda bai kamata ba, sudurahu min kana al-wa'idu ashaddu. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام, wannan yasa annabi yake cewa salasatu la yukallimuhumullahu yawm wa la yanzuru ilayhi. Uku Allah bai magana da su, bai kallon su ranar alkiyama, kuma ma bai tsarkake su. Suna da azaba mai wuya. Shaykhun zani, tsohon da ke zina ko tsohuwar da take zina. To ai kaga nan ba inda ya kamata ne ba. In ma mai misali ce yarinya ce ko yaro, shi ne shi ma ba halan ne gare shi ba, amma shi ke da sha'awa, amma gashi wannan matsiyaci tsoho tukub, amma ina nan bala'i ina zina. To zunubinsa ya fi girma. Haka tsohuwar da ta tsufa tana zina, zunubinta ya fi girma. To shi kenan sai malikun kaza, shugaba mai ƙarya. Sarki shugaba daga ƙasa har sama. In dai ina ƙarya, to wannan shi ma yana da azabar da ta fi ta kowa. Shi ɗin ka duba fa, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da mobile, yana da dukiya a jibge, shi ke mulki, amma kuma yana ƙarya. Kaga ai bai kamata ƙarya a gare shi ba. Inda ma za a yi ƙarya, talaka ne zai yi ƙarya, to shi ma bata halatta gare shi ba. Shine ina maganan abu ya zo ba inda ya dace ba. Zunubin sa fi girma. A ƙarshe sai talaka mai girman kai. Gashi talaka tunda zai iya yin abubuwan da zai samu abu da zai rayu a kansa, sai girman kai ya hana masa, shi ba zai iya sana'a kaza, shi ya fi ƙarfin yin kaza, shi ya fi ƙarfin yin kaza. Wannan mutum gobe kiyama Allah bai tsarkake shi ba, zai kuma magana da shi ba.
A baya ka yi magana a hadisin da ke magana akan duk wanda ya karya ko wasu matakai ko masu ba shi kariya za su fita.
Eh, da daɗe ba yau ba, ba yau ne ba ko wannan magana. Wannan ba shakka na sha faɗi kuma mun sha karantawa. Na cewa wanda ya ƙarya akwai tsaro da aka kawo masa ma daga Allah. Akwai mala'ika, tunda shedan ya tattago runduna zai halaka shi, mala'ika ya ja daga, shi ma ba za a yi ba. To lokacin da mutum ya ƙarya, mala'ikuna sukan fishe, sai su kwashe makamansu. Shedan an ba shi gari. Haka yake. Wannan ma illa ne.
Ba irin wannan ko iyaye za su shiga gidan
Ana magana ai in ba ka manta ba bakan da miya na yau. Da iyaye da malamai da shugabanni.
A irin wannan fifikon da su kamar shugabanni suke ma talakawa, to kamar fifikon da yara iyaye suke da shi akan iyayensu.
Eh. Me yake cewa ne ban gane ba?
Kamar uba da 'ya'yan shi, shi ba shi ne babba ba, shi ne shugaba ba.
Eh. Shi uba eh.
To wai kamar yadda na shugaban duniya yake haka ko shugaban ƙasa.
Eh, eh.
Haka to shi ma uba yana da wannan matsayin ne.
Shi ma haka ne, ƙaryarsa ta fi girma ba? Na gane abin da ke magana yanzu. Haka yake. Haka yake a ce uba na ƙarya zunubinsa ya fi girma. Malami na ƙarya zunubinsa ya fi girma. Waye ma ne ɗayan? Iyaye. Haka yake. Zunubinsa ya fi girma. To Allah ka tsare mu daga ƙaryar nan. Shi isa a ƙarshe Allah ya yage shi duk maƙaryaci ba zai rabauta ba. Allah ka tsare mu. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi dhil fadli wal ihsan. Yamunnu ala man yasha'u bihidayatihi lil iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ayyuha al-muslimun, هناك نصوص كثيرة وآثار عظيمة تبين لك آثار الكذب وتحذر منه، يجدها في مظانها من أراد البحث عنها، وإنما أردت الإشارة إلى بعضها. ويبقى الاستثناء في الكذب الذي أبيح للمسلم أن يفعله، وقد حدده الشرع المطهر كما في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الكذب الذي يصلح بين اثنين أو ما بين اثنين، أو قال بين الناس فيقول خيرا أو ينمي خيرا. رواه البخاري. وزاد مسلم عن أم كلثوم بنت عقبة رضي الله عنهما قالت: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقول الناس إلا في ثلاث، يعني الحرب والإصلاح بين الناس، وحديث الرجل زوجته، وحديث المرأة زوجها. قال الإمام النووي رحمه الله: فهذا الحديث صريح في إباحة بعض الكذب للمصلحة، وقد ضبط العلماء ما يباح منه، وأحسن ما رأيته في ضبطه ما ذكره الإمام الغزالي رحمه الله، فقد قال: الكلام وسيلة إلى المقاصد، فكل مقاصد محمود يمكن التوصل إليه بالصدق والكذب جميعا، فالكذب فيه حرام لعدم الحاجة إليه، وإن أمكن التوصل إليه بالكذب ولم يمكن بالصدق فالكذب فيه مباح إن كان تحاصيل ذلك المقصود مباحا، وواجب إن كان المقصود واجبا. فإذا اكتفى مسلم من ظالم وسأل عنه وجب الكذب بإخفائه. إلى آخر كلامه، وهو كلام نفيس. أخي المسلم، كما تحذر الكذب بنفسك فحذر كذلك أن يروج عليك كذب الآخرين. وما أجمل ما قاله حبر الأمة وترجمان القرآن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إنا كنا مرة إذا سمعنا رجلا يقول قال رسول الله ابتدرته أبصارنا وأصغينا إليه بأسماعنا، فلما ركب الناس الصعبة والذلول لم نأخذ من الناس إلا ما نعرفه. وفي رواية: فأما إذا ركبتم كل صعبة وذلول فهيهات. وأراد بالصعبة والذلول شدائد الأمور وسهلها، والمراد أنه ترك المبالاة بالأمور والاحتراز في القول والفعل.
Fa idza kana dhalika fi tilka alqurun fama dhannuka akhi almuslim bin nas fi hadhihi alazman wal usur. Ala fahatatu fima taqulun وتريثوا وتثبتوا فيما تسمعون. والحق تبارك وتعالى يقول لكم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. A gurguje ƙarashin abin da ya gabata bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yabo a gare shi da roƙonsa ya daɗa tsira da amincewa manzonsa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan sahabbansa zuwa alƙiyama. Yan uwa, hunaka nususun, ba hadisan kenan ba, ba ayoyin kenan ba, akwai nassosi da yawa wa atharun azima da kuma maganganun magabata mai yawa. Tubayyinu laka athar al-kadhibi, na nuna ma illan ƙarya, wa tuhadhdhiru minhu, yajiduha fi mazaniha, za a same su inda aka yi babukan haka haka ko littafai ma da aka rubuta akan haka, man arada al-bahsa anha. Wa innama aradtu al-isharata ila ba'dha, ishara ne ga tunani. Wa yabqa, kusa masa qafun ba gaidun ba ne ba. Wa yabqa al-istithna, ya rige to ga cewa fil kadhibi alladhi ubiha lil muslim, akwai ƙarya da aka halatta wa musulmi an ya fa'alahu. Sai dai nan an kira shi ƙarya, malamai sun fassara shi hila. Hila to in ya shiga wata matsala har da gaske ne ya halatta yi hila ko yi tauriya. Qaribun zahirun ghairu murad wa ba'idun khafiyyun huwa al-murad. Wa qad haddadahu ash-shari'u shar'u shari'a ta iyakantar da shi al-mutahhar, kama fi hadith rasulillah laysa al-kadhdhab alladhi yasluhu bayna an-nas. Ba a ce masa ƙarya maƙaryaci mai sasanta tsakanin mutane. Sai dai fa a nan ba ƙarya mutum zai yanka ba, hila zai zo da magana kalma mai harshen damu. Wancan yake hange shi wanda yake so, ashe ba shi ne ba, wani ne na kusa na nesan, ba shi ne ba, na kusa kusa yake nufi. To saboda haka nan kana iya kawo magana mai baki biyu, wanda na can na nesan ba shi kake nufi ba, na kusa kusan ainihin na nesan kake nufi, shi kuma yana nufin wannan na kusa kusa, na kusa kusa. Ko da misali a ce ainihin ah wane ko yayi nadama, to sai ɗauka nadama ya zo ya nuna ma kai ku kai tunani ne zai yi nadama, ba wanda zai faɗa bai yi nadama ba, amma kai har yanzu kana fushi da shi. Shikenan ka samu wannan ko ta magana mai kama da irin wannan, shi ma kai maza kafin su haɗu ka samu wancan ɗin shi ma. Habawa ne wannan abun da ce wane fa ka san halin da yake ciki, ina cikin wani hali yanzu, abin da kuka yi ɗin nan yayi nadama. Shikenan wannan ya karyo, wannan ya karyo, in kai sa'a suna haɗuwa su kai sallama da juna, sai habawa ne kai ne ba ka ji, kai wani ai kaza ɗinka ne, ai wani kaza ne, ka ci nasara, ba ƙarya kai ba, ba ta ba ga Annabi Ibrahim ba alaihi salam, lokacin da ya je Masar, sarkin Misra ya nemi matarsa, ya ce wa matar in kin je kika same shi kar ki ce ni mijinki ne, in kika ce ni mijinki ne kashe ni zai a kanki, in kin je ki ce yar uwata ce. Shikenan shi ko da zuwa ta ce yaya kuke da mutumin da ta ce ai dan uwana ne, sai ta ɗahe ya ɗauka wanta ne ko ƙaninta, ƙanwarsa ce, ba zai bai ɗauka matarsa ba ce ba. Kan ko shi abin da yake nufi yar uwarsa ce a musulunci, a shi ko yana nufin yar uwarsa ce ta jini. Sai ya ɗauki tun da idonsa a rufe yake a lokacin, a rufe yake akan ta ce masha Allah, shi ma ba ma matsala, amma da ta ce mijina ne kashe shi sai ba sa ba. To kaga qaribun zahirun ghairu murad wa ba'idun khafiyyun huwa al-murad. Saboda kana mai sasantawa zaka san kalmar da zaka faɗi, amma ka kiyaye kada kai ƙarya. Laysal kadhab, ɗayan hadisin na cewa ba maƙaryaci ba ne ba, alladhi yuslihu bainan nas aw qala bainan nas fa yaqulu khairan aw yunmi khairan, ya isar da wani alheri. Amma mutum ba zai fito ya ƙarya a fili ce wani na gaishe ka, alhali bai faɗi ba. Kaga wannan ƙarya ce ba hata. Muslim ya ƙara hadisi daga Ummu Kulthum yar wajen Uquba, Yace walam asma'hu, ban taba ji daga bakin annabi ba, yurakhisu fi shay'in, yana sauƙi a abu mimma yaqulu nas illa fi thalathi. Yani al-harb. Dama yaƙi yake al-harb khudu'a. Dole yaƙi ana nufin kaza, alhali ba shine ba sai kaza. Kan san manzon Allah akwai lokacin da ya fita patrol kullum a tura wa'annan su fita patrol, ran nan shi ma ya ja team da kansa daga cikin runduna ya tafi patrol. Dan ita da wani dottijo ya ce, ah, wani ba sano dottijo, kana da labarin Quraisha wanda suka wuce kasuwa? Ya ce eh. Su ɗin nan suna Sham, tun da rana kaza mun ba su suna ɗaura kaya. To za su taso ran nan, ‘yan sun taso kuma a wuri kaza za su kwana, a wuri kaza kuma za su sake kwana, na ga gobe za su iso nan. Masha Allah. Kaga ya samu labari, cikakken labari ga inda suke. To ku suwaye? Kai kuma suwaye, daga ina kake? Yace eh, mu mimma isana. Shi ke da ce ma isama, ka san tsohon da yake masani ne, ce eh, akwai wata kabila wajen Iraki, Irakin nan ana ce mata ma sama. Wato daga can kuke? Ce ikon Allah, baka canka ba. Shi ko yana nufin ma'u sama kowane an halicce shi ne da ruwa. Komai an halitta shi min ma. Kowane mai rai daga ruwa aka halitto shi. Saboda kana ya ce masa haka, can shi na zaton kabila kaza ce. Nan ko yana son ya ajiye shi wata asalin ruwa ne. In banda da ya gano wannan maganar da ba kwashe lahiya ba. To haka kaga a harbu ana tunanin wuri kaza za a, tunda akwai makiya Allah informant nan za su ce ga wani nan, za su ce ga kaza ɗin nan. To daga nan sai a basar da su da wani wurin. Ko su kansu masu tafiyan sun san ga inda za su je. Ƙarshen ta tafiya ce to ba nan za a je ba, bayan an fita gare ce to ga inda za a. Na'am.
Sai wasu mutane sun zo suna tambayar da kuma shi ya kai shi, amma yanayin da ya su bai nutsu da su ba su ba.
Eh.
Sai suka ce ka ga wani ko da ke zo sai ce ban shi.
Eh, wannan ko da ka sani ma haƙiƙanin tunda akwai gaba, tunda azzalumai ne kila kashe shi za su. To kaga azzalumai suna neman mutum, kana iya ce musu ma ainihin ba ka sani ba, ko a gidan ka ka kulle shi. To amma dai in ka iya tauriya wajibi ne ka bi wannan. Ka bi na tauriya, ka san usulobin da za ka bi. Na'am. Saboda haka nan sai a yaƙi wa islahu bainan nasi, haka sasanta tsakanin mutane mun yi shi a baya. Sai na uku, hadithur rajuli zawjatahu wa hadithul mar'ati zawjaha. Yadda za ta faranta masa rai, yadda ko shi zai faranta masa rai. To shi ma fa hila ake. Dan yanzu kaga an waye gari a ce baka mutum ya sayo a atamfa ta 1,000 ce 5,000 kenan. Kaga na me? Ƙarya. Ya ga atamfan nan kai na sha kuɗi. An sha kuɗi kusan albashi na. Kaga kusan albashi na. Ɗan kasuwan da nake nama fuskanci duk komai ya ƙare a tare da ke. Kawai ke gina shan daɗin ki. Ayi dariya, nawa ne kasa ce to bar ma maganan tunda kuɗin za su dawo ne. Kuɗi ba za su dawo ba, sun riga sun tafi, ban abinci kawai. Ita kuma ba sa ba ta ɗauki atamfan nan ta yi ta tambayan mutane. Sai je ta tambayo, ashe 1,000 ake sai da ita, ce a to na gaya miki ni na ce sama da 1,000, na ce miki tana da tsada, 1,000 arha ne? In gina da ban 1,000 keto. Kaga ko an tono ko an je ƙarshe za ta kana da mafita. Amma ka je ka ce 5,000. Ta tambaye ta ce kawo 5,000 kawo ma irinta. Kaga za ka yi tsoro tsoro wannan sai a waye gari mata su raina maza, maza su raina matan, ko mai suka faɗi ƙarya ne. Sho ni ba muke ƙarya ba. Ita ma ta samu ta shirya wanda ta basar da kai. Yau ka shirya za ka samu kaza, yau akwai kaza, ko dai wani abu da za ta faranta masa rai. Ita ma ta tattara shi ta ajiye shi a wata kwana. In ma ya gano ce ah to da can mai na ce maka. Ai ga kaza nake nufi, dama kaza nake nufi. Shikenan sai a tsaya a yi turus. To shine, amma kada a yi ƙarya ba ta. Ka zo da takalminka na 1,000 ka ce wannan takalmin 20,000 ma an mun arha. Sai da an san ne can wajen sari ma haka aka bani shi a sari. In ka ce 20,000 sai ta ɗauki takalmin nan ko a waye gari ta faɗi a gaban wata wacce ta sani. Ya ce wannan takalmin ɗan 1,000 ta ɓare ta ɓare ɗan kasuwan bacci ne.
To kaga mushkila ta ganka. Kada kai ƙarya. Hila. Kaga ka dubi Annabi Ibrahim, hila yayi. Amma daga cikin hilolin gobe kiyama ya ba da uzuri, ya ce a'a, na taɓa hila. Yanzu ba zan iya nufan Allah ba. Ba zan iya zuwa da kusa wani. Ga Annabi Musa can, ku same shi. To wannan abu uku. Na ɗaya yaƙi. Na biyu sasantawa. Na uku ba tsakanin auratayya. Shi kuma har yanzu ku sani ba ƙarya ce ba ta aka ce ba. Malamai sun yi bayanin wannan duk da dai ban kawo shi a nan ba. قال الإمام النووي رحمه الله فهذا الحديث صريح Wannan hadisi a fili fi ibahati ba'd al-kadhib, wasu abu na ƙarya amma hila ce, tunda hila ma akwai wacce ta haramta. Wa qad dabata al-ulama'u, malamai sun yi bayanin wannan ma yubahu minhu. Wa ahsanu ma ra'aitu, mafi kyadda abu na gani fi dabtihi ma zakarahu al-imam al-Ghazali rahimahullah. Al-kalamu wasila, wannan ya a gaba take. Wal kalamu wasilatun ila al-maqasidi, magana hanya ce zuwa ga abin da ake nema. Fa kullu maqsudin mahamudun, duk abin da ake so na yabo, yumkinu tawassulu ilaihi bis-sidqi wal kadhibi jami'an, fal kadhibu fihi haram. Zaka iya samun wannan abu ta gaskiya, zaka same shi ta ƙarya, to yin ƙarya a cikin haram ne. Li adamil hajati ilaihi. Wa in amkana tawassulu ilaihi bil kadhibi, in zai yiwu a sami shi ta wannan hanyar hila, wa lam yumkin bis sidqi, kwata kwata ba zai samu ta gaskiya ba, fal kadhibu fihi mubahun in kana tahsilu dhalika al maqsudi mubahan, wa wajibun in kana al maqsudu wajiban. Fa idza iktafa muslim, idan wani musulmi ya ɓoye man min zalimin wa sa'ala anhu, yake tambaya ina yake, kamar yadda wancan yi magana ana neman shi, ce wajabal kadhibu bi ikhfa'ihi, ya wajaba kai hilan ɓoye shi. Ina jin wannan mutum na mai Minhajul Muslim, banda takawa akwai hila, wanda yana zaune sai wani mutum rugo da gudu yana malam malam kai min rai, ce menene, ce za a kashe ni, ce zauna abun ka, ya ɗauki tabarma ya ɗora masa. Sai suka zo da sanduna, kaga mutum nan, sai ce gashi na cikin tabarma, sai ce kaga tsohon banza, zaka ce ya za a mutum shiga cikin wannan tabarma, i zauna ku zo mu tafi. Alali mutumin ina nan kuwa cikin tabarma, tunda mutum dama ya ɓoye shi da manufa, inda ɓoyo ne ai kaga cikin lungun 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 zai kai shi ɓoye, nan ko sai bashi ya ce bara a ɗauka ina nan ba, ya basar da su a haka, ba yadda za a mutum ya ɓoye a nan. To hanyoyi dai daban-daban. Yan uwa musulmai, a gurguje, kama tazkurul kadhib bi nafsika, kaman yadda kake hana wa kanka ƙarya, to ya yin ƙaryar, to ya kamata kakka yadda a yi maka ƙarya. Wa ma ajmalu ma qalahu habarul umma, ya kyawun maganan Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, ya ce aini inna kunna marratan da idza sami'na rajulan yaqulu qala rasulullah, in muka ji mutum na ce manzon Allah ya ce, habba burugo zuwa gare shi da idonmu, wa asgaina ilaihi, mu saurare shi da kunnuwanmu, tunda ana magana ne kakka yadda da ƙarya. Falamma rakiban nasu sa'abata wadhalula, amma lokacin da mutane suka hau mara mai wahalan hawa da mai sauƙin hawa, da daɗi ba daɗi ƙarya, lam na'khudh minan nasi, ba mu karɓan magana daga mutane illa ma na'rifu. Ya zo a wata riwayan, fa amma idza rakibtum kulla sa'aba, tunda kun shiga duk wani mai wahala wa zalulun da mai sauƙi, fa haihata an naqbala qawlakum. Yana nufin asaba wa zalul shada'idul umuri, kun shiga manya-manyan al'amura na ƙarya, wa sahalaha. Wal muradu annahu taraka al mubalata bil umuri, ya rabu da kulawa da al'amura, wal itirazu fil qawli wal fi'li, har sai ya tabbatas. Shine fa in kana zalika kadhalika fi tilka al qurun, idan wannan a zamanin su dan Abbas, fa ma zannuka akhi al muslimu bin nasi. Kawai ka ji mutum a gidan rediyo yana ƙala Rasulullahi, ka kama hanya ka aiki da shi. Ka ji mutum yana faɗi a gidan rediyo ƙala Rasulullahi kaza kaza, ka ji shi kawai. Har sai ka san waye shi, ko in littafi ya faɗi ka koma littafin, to littafin ka bai wa shi ba.
In kuma baka gane maganan jawabin da yi irin fiqhun da ya ciro, je ka gan shi waye tukuna. Sai ka san tarihi, ka san rayuwarsa, amma ba ka jin magana kawai ka karanta magana a jarida kai aiki da ita. Ko ka buga ka buga ka tambayi intanet a turo ma amsa. Mas'ala kaza mai ma'ananta, shi ke na yabo ta, malamai 1000 sun ce kaza, malamai 1000 sun ce kaza, malamai kaza sun ce kaza, na tsakiya sun ce kaza, shine tsaka tsaki, ka kama ka bi. Duk inda suka faɗi nan ka bi shi. Amma ba ka ɗaukan magana kawai a gidan rediyo ka aiki da ita, ko ka karanta a jarida wani ya yi bincike akan kaza, ka yi waye shi tukuna. Tunda yau ana rubutu, an nama na rubutu. Baga now.
Kamar abu ne kuɗin da miliyan 1 ne.
Eh?
Nace kamar abu ne a kasuwa, kuɗi da kowa ya sani miliyan 1 ne.
Eh.
Amma sai a bisa amana ko kuma abota da aka sayar maka 800,000.
Eh.
To sai wasu suka ga rasitin shi kuma wanda ya baka ya rubuta miliyan 1 Ne.
Ya rubuta miliyan 1.
Ya rubuta miliyan 1 amma 800 ya sayar maka. To sai magana ya bazu haka nan. Don saboda wani ya ga rasiti miliyan 1 ne, sai ka sayi abu ka zo miliyan 1, miliyan 1. To sai kana amsawa.
Na gane ne.
Hakan ne, wato wannan ya zama.
Eh, shi ma bai kamata ba, tunda dai an sayar ma kenta ce masa rubuta min miliyan 1, saboda ko da za ka sayar ƙarshen ta za ka ɗora ka ƙarya ta shigo ciki. Na same shi da sauƙi 800,000, amma yanzu ban sayar da shi sai miliyan 1.500. Kaga ba dole ya yi maka dole ba. Amma wannan yadda na sayi shi gaskiya da gaskiya miliyan 1, ai wannan ya yi kama da mai rago wanda annabi ya tura shi masa ragon layya. Ya ba shi dinari 1 sayo ragon layya. Shikenan da ya je sai ga wani rago, sai har rago biyu da dinari 1. Sai ya ɗaure ɗayan a tike, sai aka sayi shi dinari 1. Kaga sauran rago ɗaya. Wannan ma ragon dinari 1, sai ya ɗauko da dinarin da ragon ya kawo annabi. Ce ya aka yi, ce aka yadda aka yi. Na wannan dinarin ka guda ɗaya na sai raguna guda biyu. Na ɗaure ɗayan aka sayi shi kuma dinari guda. Da aka ga dinarin ka ga ragonka. Maimakon ce to ai wancan tun da na sai da shi dinari 1, wannan dinari nawa ne. Ce a'a, ba nawa ne ba. Ya kai masa daga nan annabi ce Allah ma albarka. Ya ce amin. Sai da ta ɗauro in ƙasa ya tara sai ka gana rububin ana neman ƙasar. Dalla ko za ka sayar da wannan ƙasar? To me za ka yi da suka yanzu? Ni ina buƙatar ta. Haka Allah ya masa albarka. Kullum albarka na cikin gaskiya. Albarka duk yadda za a yi mutum ya karya ya kauce mata. Hilan ma ba a yin ta sai inda ya zama dole. Irin su wancan yaƙi da irin sasantawan da irin rayuwar miji da mata, nan da akan yi hila, shi ma kuma sunansa hila. Amma a wannan duk abun da aka sayar ma kaza ce, to a rubuta shi a kaza, ka rage min kaza min kaza. In kuma misali ce a'a, in na rubuta ma zan karyar da kayana, ce to ka sayar min ka bani kaza, amma in aka zo aka mace ni 800 na saye shi. Amma ya rubuta haka saboda kada kasuwarsa a ga ɗin kasuwarsa ta yi ƙasa. Amma kai an bani ne metar 200,000 an bani ne. Ya bani 200,000 amma ga yadda ya bani shi. Sai dai haka. To Allah ka taimake mu da yin gaskiya. Fa inna fa ma zannuka akhi almuslim bin nasi, irin abun da wata fatatu fi ma taquluna, kuyi taka tsantsan cikin duk abun da za ku faɗi, wa tarayyasu, kuma abi abu sannu sannu, a daina gaggawa. Wa tathabbatu, ku nemi bayani fi ma tasma'una, duk abin da za ku ji ku nemi bayanansa. Wal haqqu tabaraka wa ta'ala yaqulu har zuwa ƙarshen aya, in wani fasiki ya zo muku da wata magana ku bibi maganan. Kila zama gaskiya ne, kila ƙarya ne. Allahumma asimna min al-kadhibi